Sai kuma inda ake kiransa Amirul Muminin, ko da yake wannan ya fara ne daga baya. Imamun Nawawi a cikin Tahzibul Asma'i wal Lughat, juz'i na 2, shafi na 11, ya rawaito dalilin da yasa aka fara kiran Sayyidina Umar da Amirul Mu'minin, sarkin musulmi. Yace Imamul Bukhari ya rawaito a cikin Al'adabul Mufrad da Alhakim a cikin Mustadrak da sanadi ingantacce daga Ibn Shihab. Yace Umar dan Abdul Aziz ya tambayi Abubakar bin Suleiman bin Abi Hathamata cewa me yasa Abubakar Siddiq yake rubuta min Abi Bakar khalifati Rasulillah, sannan Umar ya zo yana rubutawa min Umar bin al-Khattab khalifati Abi Bakar? To waye aka fara sa masa Amirul Muminin? Me yasa aka fara kiransa Amirul Muminin? Sai yake cewa haddasa ni Shifa'u binta Abdullahi al-Qurashi al-Adawiyya, ta ba shi labari, wa kana min al-muhajiratul uwal, tana cikin mutum na farko da suka fara runguman musulunci. Ta ce ana Umar bin al-Khattab kataba ila amil al-Iraq. Sayyidina Umar ya sa an rubuta masa wasiƙa zuwa ga gwamnansa a ƙasar Iraki a lokacin, bi an yab'atha ilaihi rajulaini jaldaini yas'aluhuma an al-Iraqi wa ahlihi. Yace ka turo min mutum biyu lafiyayyu ƙarfafa masu zurfin hankali, zan musu tambaya akan yadda ake gudanar da rayuwa a gwamnatinka. Kun ga ashe Sayyidina Umar yana cikin wanda ya fara kafa SS, waɗanda za su dinga ɗauko masa rahoto a ɓoye, suna gaya masa halin da jama'a suke ciki tsakaninsu da gwamnati, tsakanin mutane da gwamnati, tsakanin gwamnati da mutane. Idan gwamnati tana daidai ko kuma jama'a suna daidai, ko ana samun kuskuren fahimta tsakanin al'umma da gwamnati, ya za a kawo gyara? Fa ba'atha amilul Iraq. To shi wannan gwamna nasa na Iraki sai ya turo mutum biyun, Labida bin Rabi'ata wa Adiya bin Hatimin. Sai turo waɗannan mutanen guda biyu su zama su ne wakilan da za su wa Sayyidina Umar bayani akan abin da ke faruwa a Iraki. Falamma qadimal madinata, lokacin da suka zo Madina, anakha rahilatahuma bi fina'il masjid, sai suka zaunar ko suka tsugunar da tagoyinsu a farfajiyar masallaci. Thumma dakhala masjida, suka shiga masallaci. Fa'iza bihima fa'iza huma bi Amr bin al-As, sai suka fara kicibis da Amr bin al-As. Amr bin al-As faqala ista'zil lana ya Amru ala amiril mu'minin. Kun ji inda kalmar ta shigo. Da suka haɗu da Amr bin al-As, su waɗancan mutane guda biyu da aka turo daga Iraki, sai suka ce nema mana izini za mu ga Amirul Muminin. Daga nan aka fara jin kalmar Amirul Muminina, sarkin musulmi. Fawa saba Amrun fadakhala ala Umar. To nan take kuwa Amr bin al-As ya zabura ya shiga wajen Sayyidina Umar. Faqala lahu assalamu alayka ya amiral mu'minin. Yana shiga sai ya ce amince tabbata a gare ka ya sarkin musulmi. Faqala Umar ma ba da laka min hazal ism ya ibn al-As. Ina ka samu wannan kuma sunan ya Amr as? Ina ka samu wannan sunan? Wa ya gaya maka haka? Ya aka yi haka? Me ya faru? La takhrujanna mimma qult. Janye wannan kalmar. Ya fushi, janye, kaka ƙara kira na wani sarki, sarkin musulmi, janye. Faqala Amru inna Labida bin Rabi'ata wa Adiya bin Hatimin qadima. Sai ce ba laifi na ba ne, ni dan sako ne. Ga waɗannan mutane guda biyu, Labida bin Rabi'a da Adiya bin Hatimin, wanda ka tura ma gwamnanka na Iraki ya turo maka mutane guda biyu, za ka yi musu tambaya akan halin da ake ciki a Iraki. To su da suka zo Bayan sun durƙusar da raƙumansu a ƙofar masallaci, su suka ce in shiga in musu sallama da sarkin musulmi. To shine Sayyidina Umar. Summa dakhala alayya faqala li ista'zin lana ya amru ala amir mu'minin fahuma wallahi asaba ismaka nahnu almu'minun wa anta amiruna.